Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Gusau ta shiga wani sabon mataki na bunƙasar ilimi bayan samun amincewar gudanar da kwasa-kwasan digiri da kuma na NCE da take kan gudanarwa duk a tare. Muƙaddashin shugaban makarantar, Dr. Surajo Muhammad Gulubba, ya bayyana wannan ci gaba a matsayin babban mataki da zai ƙara wa mutane damar samun ilimi mai zurfi tare da ƙarfafa horar da malamai a jihar. Ya ce wannan sabon tsari dai zai buɗe ƙarin damammakin karatu ga ɗalibai tare da rage masu buƙatar neman gurabun karatu a jami'a a wajen jihar.
Muna ɗalibai da dama da suka ƙara NCE a nan makaranta shekaru da dama, suke son su yi digirin su. Wasu ba sa iya zuwa Sokoto, ba sa iya zuwa Katsina, ba sa iya zuwa Zaria ko Kano. Sai suka ga muka ga wannan damar dama ce a wajen su, su dawo su yi karatun digirin su kusa da gida.
Dr. Guluba dai ya kuma yi kira ga iyaye, maga'isan yara da sauran masu ruwa da tsaki da su mara ma wannan shiri baya ta hanyar shigar da 'ya'yansu da waɗanda suke kula da su cikin wannan sababbin tsare-tsaren digiri da makarantar ta ƙaddamar.
Duk wanda yake da makin JAMB 150, to za a ba shi admission. Saɓanin tsarin jami'o'i da su ba su kai haka. Su muna ƙara kira da masu hannu da shuni, 'yan siyasa, su ƙara tallafa mana a samu ƙarin ɗalibai masu karatun digiri.
A nasa ɓangaren dai, magatakardan makarantar ya bayyana fannoni daban-daban na karatu da ake da su tare da shirye-shiryen makarantar na bayar da ingantaccen ilimi a ƙarƙashin sabon tsarin da aka ƙaddamar.
Kira ga al'umma su sani cewa wai don an ce mutum ya yi primary education, wasu na ganin a'a, wai don ka yi primary education, a'a, kai you are limited, ka zama irin kawai iyakakka primary school. Ba haka nan abin yake ba. Yanzu ku duba ku ga NGOs, non-governmental organizations ɗin, suna buƙatar mutane a primary education, a ECCD, early child care education, wanda shi ilimi ne na ƙananan yara, yadda za a yi handling ƙananan yara daga an haife su. Muna da crèche, muna da komi na wannan.
Ana sa ran dai wannan ci gaba zai ƙara faɗaɗa damar samun ilimi mai zurfi, inganta samar da ƙwararrun ma'aikata tare da taimakawa ci gaban tattalin arziki da zamantakewa a jihar ta Zamfara. Bello Sani Maradun, labarun NTA.